Gaskiyar magana, kiwon kaji al'amari ne mai riban gaske ga wanda ya ɗauka a matsayin sana'a, domin ni akasari mutanen da suke kiwon kaji ba sa rikon, ba sa kiwon shi ko kuma ba su ɗauki kiwon a matsayin sana'a ba ne. Shi sa za ka ga mutane suna korafi, suna kukawa da sauransu. Babu wani kasuwa da ba shi da challenge. Duk kasuwa da ka sani. Na ji daɗi da Barista Nasir ya wasu maganganu a nan, har yake maganan ya yi ɗan kwacin daga cikin maganganunsa, ya ce kowane kamfani yana buƙatar ɓoye sirri. Sannan akwai magana cewa ka san suwaye kwastomominka, shi ake kira KYC ko know your customers. Akwai kuma abin da babu yi magana kai ba, akwai value chain, wanda yana da buƙatar duk mutumin da zai kiwon kaji ya zama cewa yana da waɗannan abubuwa ɗin. Sirru ɗin nan a harkan kasuwa yana da mahimmancin gaske. A duk kamfanin da za ka yi aiki da ita, ko a sales rep ko ma wani irin position ne za ka yi aiki da kamfani, za a koya maka riƙe sirrin wannan kamfani ɗin. Kai, ba kawai za a koya maka riƙe sirrin kamfani ba ne, za a koya maka riƙe sirrin kamfaninka da kuma nemo sirrin wasu kamfanin. Wanda na biyun nan yana da wahalar gaske, because kowane ma'aikaci, su ma na wa'incan kamfanin suna ƙoƙarin su sanar da su, ma'ana competitors ɗinka kenan, suna ƙoƙari su sanar da su cewa su riƙe musu sirru. To amma kai kuma a nan, bayan an ce ka riƙe sirrin, an ce ka je ka nemo sirrin wasu. Akwai abin da ake kira market survey. Za ka fita, alal misali in kana kiwon broiler ne, ka iya kiwon kazan da ya kai 2 kg, sai ka je ka duba su waye ne competitors ɗinka na kusa da kai wanda suke iya kiwon broilers irin ka. Ya za a yi ka je ka ji nawa suke sai da farashin kajin su per kg, who are their customers, su waye masu patronizing wannan broilers ɗin. So abin da za ka yi shine, duk lokacin da ka iya samar da wannan information na data ɗin, in ka samu, zai taimaka maka wajen shigar da naka. Ban san ko an fahimci me nake nufi ba. Zai taimaka maka. Abin da nake nufi a nan shine, idan shi wancan yana sayar da kowane keji ɗaya ₦1,700 ne, to kai sai ka duba ka gani su wa yake sayarwa, sai ka je ka same su. To, kuna sayan kaji a gurin wani, na sani. Nawa nawa kuke sayan keji? Shi mai sayan, because customer yana da wani abu, customer yana da wani abu, because shi, I'm sorry, shi customer yana iya faɗan illan product, amma ba zai faɗi alherin shi ba. Yana da wannan ɗabi'a ɗin. Alal misali, yanzu idan customer ya sayi kayanka, sai ya ji daɗi, ya ƙara saya ya ji daɗi, ya ƙara saya ya ji daɗi, ya shekara yana sayan kayanka, ko ya shekara sama da ɗaya, sama da biyu, ko ma shekara nawa ne, ba zai dinga yawo yana cewa kayan wane yana da kyau ku saya ba. Amma duk lokacin da ya ji rashin daɗi ko sau ɗaya ne nan, alal misali, kamar mu ce kana sayar da madara ne na gwangwami na ruwa, kana sayar masa, yana amfani da shi, yana shan shayinsa, bai taɓa cewa kayan ka yana da kyau ya tallata wa kowa ba. Wata rana ran da ya buɗe sai ya samu kusa a ciki. To ina ga duk wanda yake kusa da shi sai ya ce, "Ka duba madarar nan fa, kusa fa jiya na samu a ciki." Ba zai ɓoye maka wannan sun ya maka kara cewa ai a baya ya ji daɗinsa ba. To abin da nake nufi a nan shine, shi wancan maybe wataƙila wanda yake sayan kajin wannan yana da ƙorafi akan farashi, baya jin daɗin farashin, kuma ko da kajin suna da kyau, kai in ka zo sai ka rage masa farashi. Abin da za a yi, tunda kana saya 1,700, to ni na rage maka ₦50 50, ya yi maka? A'a, rage mana naira 100. A'a, abin da nake so da kai, ka rage maka ₦50, amma zan maka home delivery, zan ɗauko tun daga inda yake na kawo maka. Ya yi maka? Eh, ya yi. So gaskiyar magana shine marketing strategy yana da kyau. Sai kuma value chain. Dole ne duk abin da za ka sarrafa na kasuwa yanzu, kasuwanmu ya wuce, ya fara girman da ya wuce ka tsaya kawai ka sayar da shi a yadda ka fito da shi. Yana da buƙatar a sarrafa shi na musamman. Na ji daɗi da aka yi maganar wata sista wanda take iya sarrafa dambun nama ko kuma dambun kaza tana sayarwa. Wani shi ake kira value chain. Kina iya kiwata kajinki, ki rasa mai saya, sai ki yanka su duka, ki yi wannan dambu ɗin, ki yi ƙoƙari ki advertising, ki sayar da waɗannan dambun domin ki ci gaba da kiwon naki.
Kana ma iya buɗe suya spot, a dinga zama ana gasa nama ɗin ne ana sayarwa. Kaga ƙarin riba ne, riba ne, because idan ka duba kajin karan kansu da ka kiwata su, akwai riban da zaka bi. Sannan in ka sarrafa su, ka canja musu kamanni, kai value chain manu, kai value addition, to zai yi attracting wani price har yanzu, wani riba, I mean. So kaga gaskiyar magana shine akwai riba ƙwarai da gaske. Sannan a harkan kiwon kaji, kamar yadda muka yi magana cewa akwai ƙalubale, ƙalubalen gaskiyar magana suna da yawa, kuma akwai ƙarancin lokaci. Kamar yadda mai gabatarwa ya magana cewa ina so zan koma gida a yau insha Allah. Zan ɗan a gurguje zan kawo mana wasu challenges da suke cutar da kiwon kajinmu a irin wani lack of capital. Hakika ban yarda cewa wai lack of capital challenge ba ne, amma dai wasu gaskiyar magana sun ɗauka challenge ne, kuma duniyar kiwo ko kuma duniyar entrepreneurship sun yarda cewa capital ɗin nan is a challenge, to mu ɗauke shi a matsayin challenge. To amma da ni a iya tunanina shine in dai harka ce ta kiwon kaji, to ba challenge ba ne, because ana son ka fara da iya abin da za ka iya. Na yi taɓa yin wani lecture a Division of Agricultural Colleges, Ahmadu Bello University na Samaru. Mun yi, an gayyace ni ne bayani akan kiwon kifi. Da yawa mutane a wani lokaci din complaint ɗinsu was capital, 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 capital. Har ma na ba su wasu misalai a cikin nan, da Allah da Annabi akwai wanda baya riƙe da handset ne? Sai na ga ba wanda baya da wayan hannu a wannan wurin. Wanda wayan hannun nan ya ishe ka ka fara wani abu na kasuwanci. Ma'ana ba kasuwanci ba, na kiwon kaji nake ne, na kiwon kaji. Bari ba mu labarin wani mutumin Ghana wanda ya bar aiki ya shiga harkar kiwon kaji. Ya fara da kaji ƙwaya 100 ne. Lokacin da ya siyo kajin nan, ba shi ma da kuɗin da zai ba su abinci, baya iya ciyar da su, sai ajiye suka zama backyard abin nan kaji haka. Kaf faɗin ƙasar Ghana babu mutumin da yake da girman gonan kaji irinsa. It's a matter of determination and self-confidence. Sannan akwai wani mutumin Jos. Wannan ya fara da layers ne, ina ga ba su wuce 50 ba. Sai zama abinci ma bashi, wanda yake karɓan bashin abincin a gurinsa ma mun muna magana da shi a lokacin, a ce a shi wannan ai. Amma in takaita muku magana, kafin zuwan corona nan a gonansa kawai ana iya barza masara tirela ɗaya na abincin kaji a gonansa. Kiwon kaji kiwo ne mai riban gaske, kiwo ne mai riban gaske. Dan akwai lokaci da na taɓa tafiya wani program, kaji 100 kawai na bari a gidana, kaji 100 shi ya riƙe mun, duk da ma dai gidan ƙaramin gida ne, amma kaji 100 shi ya riƙe. Ana samun kamar crate uku a wuni a wani lokaci ɗin, da shi ake sarrafawa a yi duk abin da za a yi. Can kuma ina program na lafiya lau, sanda suka shekara ɗaya kusan rabi suna kwai, alhamdulillah. So gaskiyar magana shine kiwo na kaji yana da riba, kuma ban yadda capital ɗin nan ya zama challenge ba, ni in my own view kenan. Sannan kamar yadda na ce, mutum zai iya farawa ko mun kaɗan ne. Alal misali, in ka sayi kaji 10 ne, in biyar ne, ya zama cewa ka kula da su, sun girma, sun tashi, ka sayar, riban da ka samu kar ka kashe, ka sa shi a cikin harkan. Before you know, sai ka ga ana labarinka. Sannan challenge na biyu shine akwai fear of failure. Fear of failure. Fear of failure nan gaskiyar magana yana mana illa ƙwarai da gaske. Alal misali, makwabciyarki ko makwabcinka ya sayi kaji 10 sun mutu. Sai ka samo abokinka, wallahi kiwon kaji nake so na fara. Yanzu ma na je na yi booking, na biya kuɗi, za a kawo musu. Kiwon kaji? Saratu 10 ta zuba duka sun mutu. Ni ma da ka ganin nan na saka guda 50 duk sun mutu. Kiwon kaji a asara ne bai ishe ka. To a wannan lokacin sai ka ga ko ya ka kai ka kawo da son wannan harkar, sai ka ji jikinka ya yi abu. Ba mutum ba ɗan adam ɗin da ke son asara.
Amma kuma ga mai kiwon kaji, shi mutuwan kaza yana da kyau, yana da kyau. Na san mai wata ba za ku fahimce ni ba, amma mutuwan kaza a lokacin kiwo abu ne mai kyau, saboda duk lokacin da kaza ya mutu sai ka ɗau darasi, alkawari ne, because you will be very curious to know menene ya kashe wannan. A duk lokacin da ya zama cewa ka gano me ya kashe wannan kaza, wani kuskure kai, wannan zai taimaka maka ka gyara a gaba. Wani shi ake kira wai allow learners to learn from their mistakes. Shi mai kiwo ɗin wani lokaci ana barin shi ya koya ne daga kuskurensa. Ba mutumin da zai kiwon kaza bai mutu ba, ko mun iyawanka wallahi. Ko kwanan nan na rasa kaji 36 a cikin 'yan ƙananan kaji na jarirai. Wasu ɗin ruwa suka faɗa a ciki, wasu kuma sanyi ne ya yi musu yawa suka mutu, kuma ba yadda za ka yi. Na taɓa kawo kaji na zuba su, kafin kwana 3 4, wallahi na rasa kaji sun kai 300. Kaji sun kai 300 a da rasa. Amma ne wannan abu ne da zai dakatar da kai da kiwo ɗin. Wannan shine gishirin kiwon, because duk lokacin da ka samu failure, ba failure ba ne, darasi ne. Amma daga lokacin da ka ɗauke shi a matsayin failure, to ba za ka taɓa yin gaba ba. Kullum kuma babu wata sana'a da za ka shiga baka samu wannan failure ɗin ba. Sannan ƙalubale na uku shine lack of support from family. Alal misali, mutum ne yana zanne da tare da iyalai ko kuma irin kamar extended family ɗin nan ne, akwai masu hali wanda za su iya taimaka maka kai kiwo ɗin. Wani yana da kuɗin a ajiye asusun ajiyarsa na banki, amma ba zai taimake ka ko da naira ɗaya ba. Wannan ƙalubale ne ƙwarai da gaske, because kiwon kaji kiwo ne da yake da buƙatar taimako. Wallahi akwai al'umman da na sani suna iya yi wa kansu gidauniya. Ina ga a Kenya ne wasu abin nan sukan yi gidauniya ne, in kana da wani business plan ko wani business agenda ko business idea, sai su haɗu sai su yi wani gidauniya su tada kai. Wannan ma in ya je yana son kaza, a yi gidauniya a tada shi. To irin wa'annan muke da buƙata, wanda idan muka samu wannan, insha Allahu zai taimaka wa duk mutumin da yake da ambition, musamman particularly na kiwon kaji din. Sai kamar yadda na yi magana, word of discouragement ɗin nan, zan nuna maka wani skipping, akwai poor management. Next one, poor management. Na yi defining management da farko can, na ce management Ubangiji kar ya wuce kashi 5%. Don in har ya wuce kashi 5%, to babu ƙwarewa ce, babu iyawa, akwai sakaci. Dole ne dan duk lokacin da ka kawo kaji 100 ka rasa guda 10, to ka tambaye kanka, ka bincike kanka, akwai matsaloli. Wannan management ɗin shi ne ma kiwon a ƙashin kansa. Rashin management nan ya fidda mutane da yawa daga cikin harkar kiwon kaji. Akwai wanda sun yi investing millions, wallahi sun fita, they are nowhere to be found. Sun fita sun bar harkar ƙarfi da yaji, suna ji suna gani, kuma ba su isa su dawo ba. Saboda me? Saboda ba management, sun yi sinking resources kuma kiwon bai yi ba. Sannan akwai wani important words ne dan sorry guda huɗu da mutum ya kamata ya amfani da su a lokacin kiwon kaji. Shi ne "What do you think?" Wannan kalma guda huɗu, "What do you think?" Wannan kalma ne wanda zai sa maka curiosity, ko kuma kalmomi ne ko kalamai ne da za su sa maka curiosity. Duk lokacin da ya zama cewa ka samo mushen kaza a ƙasa sai ka ɗauka, to a nan ne za ka yi amfani da wayannan. Ko ka ga an fara samun outbreak na wani cuta, to don a cututtuka na dabbobi ko na kaji an kasa su kashi infection da secondary infection. Akwai wasu infections ɗin da za su zo su cutar da kajinka wanda sun zo ne a sakamakon wani cutar. Alal misali, akwai wani cuta da ake kiransa coryza. Cutar nan duk kazan da ta kamu da shi tana makancewa ne.
Ido ɗaya sai kuma baya gani. Before you know, sai duka kazan ya zama cewa idon ta ɗin ya zama ba sa gani, ba ta gani da su gaba ɗaya. To amma da ƙarshe ba cutar ne yake kashe kazar ba, yunwa ne yake kashe kazar. Ba ta gani balle ta iya cin abinci. Ai sai mutum yana gani zai je ya ɗauki abinci ya ci. To ita ba ta, sai ta dabban tana gani sannan ta je inda abinci yake ta ci. To ba ta gani balle ta ci abinci. So kaga ba cutar ne kashe ta ba, wannan secondary infection shine yunwa. Yunwan shi ne kashe ta, ba wannan cutar ne kashe ta. Cutar ne sanadi. Kamar mutum ne yana da hawan jini, sai zama hawan jinin nan ya sababa masa ciwon kai. Ai ina ga likita ba maganin ciwon kai zai sha ba ko? Da farko za a yi arresting hawan jinin tukuna, because shi hawan jinin nan is the primary infection. Hawan jinin shi ya jawo secondary infection, sai da wannan ciwon kai. Ciwon kan ya zo ne sakamakon hawan jini. So in an je an yi arresting din shi from the root, an da kansa ma ciwon kan zai tafi. So mun yi maganan challenges na abin da ɗan adam kan iya control, sai abin da ɗan ya fi ƙarfin control na ɗan adam. Kashi na biyu kenan. Alal misali, outbreak. Mun ce mata 10 ne, namiji ɗaya. Abin da za ka yi shine in ka samu ya zama kana da yalwataccen muhalli, sai ka jefa musu kwando kamar guda 10 kamar yadda na yi. In guda 10 suke kenan. In ka jefa musu da farko, in sun fara kwai, za ka ga suna haɗa kwai a guri guda, kar ka damu. In ka samu kwai ɗin kamar ƙwaya 10, sai ka ɗiba ka dafa. Idan ka dafa kwan, sai ka yi amfani da pencil. A jikin kowane kwai sai ka rubuta "boiled egg". Wannan it will serve as a landmark. Wannan boiled egg ɗin da ka rubuta kana indicating cewa wannan dafaffen kwai ne. Sai ka samu kowane kwando sai ka jefa ɗaya. Idan suka ga ka jefa ɗayan nan, kowace ce za ta, because sun fara kwai. Kwai ɗin nan function na hormone ne. So it's triggered by hormone. So lokacin da ta ji kwai, kowace ɗaya za ta yi ƙoƙari ta je ta kama position. So za ka ga kana da guraben kwai guda 10. Lokacin da ta yi, kowace ɗaya ta yi kwai, sai ka ɗauke, kar ka bar mata. Sai ka bar mata wannan dafaffen guda ɗaya as landmark. Kana ɗaukewa kana ajiyewa, amma in an zo ajiye kwai ba kawai ana ajiye kwai anyhow ba ne, ana amfani da crate ne, tsinin a ƙasa ne, saboda saman air space ne. So ya zama kana ajiyewa inda ba zafi, saboda inda zafi zai fara incubating kanshi. Sai ka dinga ajiyewa a cikin crate. Duk lokacin da kaga sun zo sun fara kwanciya akan wannan guda ɗayan, hikiman yin haka shine za su yi kwai da yawa. Kaza ɗaya za ta iya maka kwai guda 15, 16, sha nawa. Lokacin da ka ga sun fara kwanciya a kai ɗin nan, sai ka tabbatar kowace ce ta fara kwanciya akan wannan ɗayan, sai ka ɗauka ka je ka dinga jejjera musu. In ma goma goma ne, in ma sha biyu biyu ne, it depends on girman jikin kaza da ba ka yi punishing ɗinta da yawa ba. Saboda wani lokacin ka sa mata kwai da yawa, rufewa yana bata wahala. So gwargwadon girman jikinta, gwargwadon yawan kwan da za ka sa mata. Bayan ka sa wannan, sai ka bar su su yi kwancin su. Amma za ka ɗauke wancan dafaffe da ka yi amfani da shi as landmark. Lokacin da suka fara wannan kwanci ɗin, insha Allah, dalilin da ya sa muke so su fara kwanci a rana ɗaya shine akwai wani abu da ake kira synchronized hatching. They will hatch at the same day, same time, plus or minus 2 days. Lokacin da suka fara hatching, za ka ga virtually samun gurguru ma zai wahala. Don abin da ya sa ake samun gurguru most at times shine in kaza ta yi kwai, tana yin kwai da yawa, to kwan nan da ta yi na farko da ba a kwanta a kan shi ba, duk lokacin da fertile egg ya zanna kwana ɗaya kullum, hatchability sai yana raguwa da almost 7%. Saboda haka in ya zama cewa ka zo ka sa mata ne a lokacin nan a tare, to ba za a samu gurguru. So insha Allah za ka suna hatching kaji 10 nan, after 21 days za ka kana da wajen kaji 100 akalla. So kaji 100 nan in ka ɗebe su a inda iyaye mata ba za su gan su ba, sai ka je ka dinga ɗan ba su abincin kajin turawa, musamman super starter, da turancin ɗan kasuwa ne, starter ne kawai. Ka yi amfani da su wannan starter ɗin, kana ba su suna ci, a cikin sati ɗaya, biyu, na uku, insha Allah za ka ga sun yi ƙwari. Ko ka bar su su fita su nemi na kansu, za su iya fita su je su nemi na kansu.
Su kuma iyayen matan da ka raba su da wayannan kajin, highest kwana 10, wata takan yi kwana 12, wata ma takan yi sati 2, amma za su dawo su ci gaba da kwai. Suna ci gaba da kwai, you repeat the same process. Za ka ga idan da kula sai dai ka ji tausayin kajin, amma idan da kula kaza ɗaya sai ta maka ƙinƙisa kusan takwas ko tara a shekara. Idan da kula da magunguna da muhalli yalwatacce, kar ka manta kafin shekaran su ƙinƙisan farkon nan da na biyu da su ma za su yi ƙinƙisa ba. Su za ka ga kawai kajin kwan na an yi wani lokaci wanda sai da ya zama kwan ina tattara su ina kyautarwa, saboda kwan ya ma fi amfanin abin amfani da za mu yi da shi. Kuma a nan muna da ƙarancin abin da mun ɗebe kayanmu daga wajen kajin gida mun mayar wajen kajin turawa, ba ma cin kwan kajin gida wanda ya fi daɗi kuma ya fi lafiya, inda is organic. Abincin da suke ci yawanci tsince-tsince ne, kwari ne da sauransu, babu chemical, ba residue a ciki, ba waye da sauransu. So idan har ya zama cewa mutum zai kula, wallahi insha Allah idan mutum zai rufe dai wannan process ɗin, to ba zai kuka da cewa wai yana talauci ba. Kiwon kaji babu talauci a ciki, ana samun alheri ƙwarai da gaske, musamman kajin gidan nan ina ƙarfafa shi. Akwai program da nake a Sunshine FM Radio Potiskum duk ranar Laraba 9:30 akan noma da kiwo gaba ɗaya. Da kuma Almizan, ko da ke ina ɗan jin kunya faɗa saboda alƙalamin ya bushe na tsawon lokaci. To amma mutum ko ta Radio Garden zai iya saurara na ita program ɗin nan. Lallai gaskiyar magana shine yana da muhimmanci. Yanzu muna going towards organic system of farming. Yawanci muna gujewa chemicals. Irin chemicals ɗin da muke yi, ake saya a yi kiwon kaji da shi. Gaskiyar magana yana cutarwa da mutane. Ba ma reaching withdrawal period ɗin. Broiler kaza ne wanda baya wuce sati 5, sati 6 an ci namansa. Ka zo ka ɗebo chemicals, ka ɗebo antibiotic, ka samar, ka ɗebo wannan. Maganin nan bai mutu a jikinsa ba, ka yanka ka cinye naman. Yanzu wa ya sha maganin? Kai ne. So duyan nan yawanci is cancerous. Muna ta discouraging wayannan ɗin. Yanzu yawanci magunguna na dabbobi an fi ganewa da organic. Kuma alhamdulillah yanzu haka ma akwai research da muke yi, akwai kaji da suke kan wani magani da muke ƙoƙarin sarrafawa wanda sunan maganin Vanonia Plus. Yanzu haka yana nan tafe, insha Allah very soon zai shigo kasuwa. Magani ne wanda in ka fara kiwon kaji da shi ba ka buƙatar vaccine ba. Rigakafi, gumboro, lasotan duk ba ka buƙatar su. Kuma insha Allah ko kajin kwai kake da shi ba ka da buƙatar ka ba da egg promoter ko menene suke kiran shi wanda yana kawo prolapse a kaji, mun sani. So akwai abubuwa da yawa lokaci.
Nakan sa ma kajin gida ne, so suna ƙinƙishe su alhamdulillah. Kuma nakan bi matakin da ake musu na vaccine, gumboro da lasota ina yi, kuma dai ina kiyaye musu wurin zamantakewansu. To amma da sun taso sun ɗan fara wannan abin kai ɗin, sai ka ga wani lokacin kamar sun dai irin dai suna ta marisa dai haka dai da sauransu, ko kuma ka ga wuyansu na karkacewa haka da sauransu. So sai dai ka ga kaɗan ne suke tashi. To me ke kawo hakan, kuma wace hanya zan bi domin na dinga amfanin su? Wannan a taƙaice kenan, tambayoyin nawa suna da yawa.
A gida wanda za ta yi kwanci da ta yi ta ƙinƙishe bai wuce ɗaya ba ko biyu. To, idan zan iya tunawa, ɗazu Dakta da yake ba da wani bahasi dangane da mahimmancin gwaji kafin aure ya zayyano wasu cututtuka na gado. Idan lokacin da za ki fara kiwon kajin gida, akwai abin da ake kira da abin da na manta muku magana ba kenan akai, shine akwai breed selection. Akwai wani abin da is genetic ne. A Hausawanmu ana wani magana, akwai gala-galar kaza. Akwai kazar da ta za ta yi kwan ma ba za ta kwanta a kai. Akwai wanda za ta kwanta a kai ta fito da ƙwaya biyu ta tashi a kan kwan. Na samu matsala irin na irin wayannan kajin, amma da ƙarshe dole ya tilasta na sayi injin ƙinƙisan ƙwai. Nake duk kazan da ta ƙinƙishe ƙwai ta tashi akan ƙwaya biyu, ba yana nufin wannan ƙwan ba fertile ba ne, ba fertile ba ne, a'a, wasu ƙwan rate of development na embryo ɗin ba da wuri ba ne sakamakon weather.
In zafi ya yi yawa ko lokacin sanyi, kuma an fi samun wannan matsalan a lokacin sanyi, sai ta fita maki da guda biyu. To wa'annan biyun in ki wannan sauran kwan sai ki ba ki kai inji inda hali za a shi. Wani lokaci kuma idan kika samu wani guri mai ɗan zafi kika riƙe su da iskan su, zaki ga ai da ma kazan ba ita take ƙinƙishe kwan ba, kwan fashewa yake da kansa, 'ya'yan su fita. Duk wanda zai fita zaki ga zai yi tsaga triangle, sai bakin kazan ya fito, sai ya fita. Ba kaza ke kawai dai wani lokaci tana taimaka masa ne wajen fita. Sai tambaya ne, abin da nake nufi a nan shine pedigree selection. Idan za ki yi kiwo, ki yi selecting iri. Akwai kazar da za ki ga tana ayu, tana kwai 16 kuma ta ƙinƙishe duka. In kika samu daga wannan iri ko wannan zuriya ɗin. Muna da abin gado kala biyu ko dakta, muna da quantitative traits and qualitative traits. Quantitative trait shine kamar mu a mutane akwai irin su zaka ji an ce mace ta haihu ba ta da ruwan nono, irin su ruwan nono, irin su nauyin jiki, irin su shi ake kira quantitative. Qualitative trait irin su kalar launin fata, kalar launin ido, kalan an gane ai, wannan is qualitative. To ana selecting iri na kaza based on traits din. Wani lokaci za ka zaɓi kaza saboda kalan gashinta. Ba za ki je ki zaɓo kaza bingi bingi mai gashi kaman abin nan ɗin nan ba. Wani lokaci ki kai kasuwa ma mai saya yana jin tsoro. Za ki ga wani a da ƙauye can da can za ki ga yawanci tsafi ma ake da su. Yawwa, so kin ga wannan qualitative trait ne, kalan gashin kaza, amma kuma zai yi affecting market ɗinki duk lokacin da kika fidda end product ɗin. Sannan sai talotalo. Idan na fahimci tambayar ki, kina magana akan suna mutuwa ne. Su talotalo kaji ne ko kuma tsuntsaye ne wanda they are naturally da zabuwa, they are naturally carriers of Newcastle disease. Therefore, duk lokacin da aka kawo su ana kiwon su, muna ƙarfafawa wajen ba su rigakafi against Newcastle, musamman Lasota da Kamarov. In sun girma ana yawan musu allurar Kamarov. Yanzu haka ina da talotalo, ina talotalo, amma Allah ne kusa da ni ko dai bai mutu. In kana yawan ba su. Sannan gaskiyar magana shine biotic ɗin nan, magungunan, menene, magungunan gargajiya a kiwon kaza ya fi daɗi, ya fi mahimmanci, an fi saving cost akan maganin bature. Sannan sai tambayar ta uku, harkar zabi. Zabuwa tana da wani
Me maganin gargajiyan da?
Jama'a mun san shuwaka? Shuwaka ko? Shuwaka is naturally growth promoter. Duk mutumin da yake kiwon, me sunan shi? A wannan kazan namu broiler. In kana amfani da shuwaka za ka ji daɗin kiwo. Sannan in ka haɗa da tafarnuwa, tunda mun sani coccidiosis yana yawan damun su, to insha Allah is anticoccidial. Illan amprolium da muke bayarwa against coccidiosis, illansa shine yana stunting growth. Duk mutumin da zai ba da amprolium, maganin nan na coccidiosis, na kwana 4 a jere, masu ko kuna kula ba, kazan ku sai girman shi sai ya tsaya, sai ya tsaya, sai shegen ci. To wannan matsala ne. So in kana amfani da shuwaka da tafarnuwa, fine. Idan kuma kan za ka yi amfani da hararrabi, mun san hararrabi? Za a yi amfani da hararrabi, yana da kyau, is a very strong antibacterial. Eh, antibacterial ne sosai, both gram positive and gram negative bacteria duka yana cin kayan su. Idan muka zo maganar zabi, zabuwa yana da wani abu, ba na mantawa, na taɓa zuwa na sayi injin ƙyanƙyasa a nan garin, a wani, ina ga farm center ko na saya. Akwai mai martaba Sarkin Cikau, Mai Cikau ya aike ni ce da Allah in sayo masa. Sai na sayo masa, sai je yana ƙyanƙyasan zabin gonarsa da shi. To amma zabuwa yana da wani abu gaskiya, duk lokacin da ka ƙyanƙyashi 'ya'yan zabi, duk gatan da zaka musu, akwai abu biyu da suke so: rana da kuma raba. Suna son rana da raba. Ki kula da kyau, in zabuwa ne ta ƙyanƙyashe 'ya'yanta, wani lokaci suna iya tashi duka ba su mutu ba. Za ta shiga ciyawa da su, raba ya taɓa su, ta shiga nan, ta shiga nan da sauransu. Kiwon da muke yi, idan muka yi intensive care a zabinmu na gida, ki kula da kyau, duk lokacin da kika ajiye zabuwa a ɗakin kiwon ki yana cin abinci lafiya lau, za su iya yawo su. Daga ran da suka fara fita rana za su fara mutuwa, because ba su tashi da shi ba. So gaskiyar magana shi ne wannan din yana da kyau a kula kuma in Allah ya yarda, in dai har za a bar su dan shiga abin nan, wani lokaci ma akan shuka ciyawa Dan lokacin da na zanna a livestock section na ABU nan, DAC Samaru kenan ko, suna da zabuwa na zamani, sukan shuka ciyawa ne. In sun shuka ciyawa, yanzu haka zaka je ka samu ciyawa, zabin za su iya tashi, ana fesa musu ruwa, ana producing artificial dew, artificial dew, kamar ana yi musu raba ne artificial, ana mimicking nature. In ya zama sun fito, za su ɗan shiga nan ruwa ya ɗan taɓa su haka da sauransu, za ka ga they are doing excellently well. So.